Da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu muku bayani akan wannan application ɗin mai suna Stickman. Wannan application ɗin mai suna Stickman application ne mai kyau wanda zaka iya yin editing na animation a ciki, wanda zaka iya creating na animation a ciki. Wannan Stickman ɗin ana yin creating ne na art animation a cikin wannan application ɗin na Stickman, ko kuma ka ce masa wannan Patch. Wannan application ne mai matuƙar kyau wajen yin irin wannan editing ɗin na art animation. Ɗan uwa, idan wannan ne farkon zai ta wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau bayan mun shigo cikin application ɗin, zai fara da wannan page, sai mu taɓa wannan continue free kamar haka. Yau bayan mun taɓa continue free, nan wajen ga wani project nan da dai bari ka gani, in clicking ɗinsa domin nuna muku yadda wannan project ɗin yake. Ka gani yadda yake, ka ga yanda wannan project ɗin yake. To wannan project ne mai kyau akan wannan application ɗin. Bari zan yi muku bayani akan yanda wannan section section ɗin suke. Bari mu yi back. Yanda muka yi back, nan shine nan home page na wannan application ɗin. Ga nan wajen ya mana save na wannan project ɗin. Wannan wajen shine zai mana save na wannan project ɗin. Gashi nan duk project ɗin da muka yi, ga nan ya mana save ɗin sa nan wajen. Yawwa, nan ma gashi nan sauran picture picture ne na irin editing ɗin da za mu iya ɗauka mu yi amfani da su. Yawwa, gashi nan. Ni nan wajen subject ne irin wanda za mu iya ɗauka. Za mu iya ɗauka wannan drawing ɗin mu yi amfani da shi. Ka gani, drawing ne na kamar wuta tana ci haka, kuma da wannan application ɗin aka yi ta. Kuma za mu iya ɗauka mu yi using da shi. Mu dawo nan ɗin, da mun dawo sai mu taɓa create a project ɗin nan kamar haka domin mu create ɗin sabon project. Nan wajen ga nan suka project 3. Nan wajen gashi nan ya bamu wani abu da ya danganci wannan project ɗin. Yau gashi nan bayan mun clicking nan wajen, gashi nan ya bamu wannan template ɗin, amma dai ba wannan template ɗin muke so ba. Bari mu back a gani. Tunda ba wannan template ɗin muke so ba, bari mu goge shi. Yau mun yi deleting ɗinsa, sai mu taɓa wannan create ɗin, sai mu taɓa nan waje gashi nan. Yawwa, abubuwan su riƙa gudu sosai. Sai mu taɓa nan wajen, gashi nan haka. Yawwa, sai mu bar shi haka, sai mu taɓa create. Yawwa, to ka gani irin yadda muke so project ɗin ya kasance. Yawwa, to wannan waje ne wanda zaka canza kala na abin da zaka yi drawing ko wani abu. Wannan waje ne wanda zaka yi dawowa da edit ɗin da kai na baya, ka goge kuma ka goge na gaba, da kuma goge wanda kai gaba. Wannan waje ne na pencil na drawing ɗin. Nan waje ne kuma na cleaner. Nan kuma waje ne dai na sauran picture picture na wannan editing ɗin. Za mu taɓa nan wajen shi ma. Bari mu taɓa nan, bari mu mai da shi fari. Yau ga nan mun mai da shi fari. Nan wajen waje ne shi ma dai na tsinken drawing ɗin, ko kuma in ce na ƙara cika drawing ɗin. Nan wajen waje ne da za ka iya ɗauko, ga nan ga circle, ga triangle, ga wannan. Nan waje ne da za ka iya ɗauko sticker ko wani abun da wanda za ka ɗaura akan wannan wanda za ka ɗaura akan editing ɗin da kake. Nan waje ne na ɗauko GIF ko kuma ka yi creating ɗin GIF ka mai da shi, ko kuma nan wajen kuma ga waje nan wanda za ka iya creating na GIF akan wannan application ɗin. Yawwa, to bari mu wannan editing ɗin. Nan wajen ga nan wannan paper ce ta farko. Me za mu rubuta a jiki? Bari mu rubuta, bari mu dawo da pencil ɗin nan, sai mu rubuta 1. Dole sai mun fita mun dawo. Yawwa, kamar haka za mu zo, wannan shine page na farko. Sai mu rubuta kamar, sai mu ja number 1. Sai mu ƙara creating ɗin wani page, sai mu rubuta number 2, number 3, number 4, number 5, zuwa 7 zai tsayar da mu. Number 6, number 7. Yau to ka gani ya zo ya tsayar da mu, kaga ya zo tsayar da mu a 7. Yau wato bayan ya mana hakan za mu yi clicking mu yi open mu gani. Ka gani? Ka gani? Za ka haɗa irin editing ɗin da kake so da irin wannan application ɗin. Za ka haɗa irin wannan, irin wannan. Za ka haɗa da yawa da irin yanda kake so, kuma in ce irin yanda kake buƙata. Yanzu ka ga wannan editing ɗin da muka haɗa iya wannan lokacin, ka gan shi da wannan application ɗin. Kuma sannan za mu samu link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka yi zuwa Play Store ka yi download ɗin wannan application ɗin. Yawwa, ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta, idan baka yi subscribe ba, Ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa a bidiyo na gaba.